To ni abin ya ɗarme mini kai, na dawo ga bidiyo kita ta biyu. Abin ya ɗarme mini kai. Ni da ɗan Libya, Libya ne ni je cikin yaƙin nan na 2010 na yaƙin Libya. A ciki ne na zo cikin kartosai da hatsari kala-kala, na samo jarin da na zaka, sai da na kashe kuɗi, na zuza kuɗi, sai da na kashe wajen miliyan 1 da jaka 500 tsakanin sayan mota da yin fantar da yin takardu da komi da komi. Sai da na kashe miliyan 1 da jaka kusan 500. Na fara aikin taksi, bai yi wata 4 ba na ƙware cikin na biyar aka kama ni. Ni da ban san doka ba, ban san komi ba. Na zo na yi wata 5 na kwaso, aka sako ni dalilin wani. Ni yaushe na zancewa Nijar akwai shari'a? Maharin tun daga wannan lokaci har zoke yanzu rayuwata bata koma daidai ba yanda ya kamata. Rayuwata ta neman kuɗi ko ta tattalin arziki ko kuma a ce ta zama na ɗan ƙasa dai, gani dai ina da walwala, har yanzu ban koma daidai ba. Saboda a wannan kwason duk waɗanda suke buƙata ta, waɗanda suke so na, masoya na, wasu su yi zuwa can gidan kwaso suna iske ni suna mini kuka kan suna ganin tausayi na. Kai hatta da 'yan kwason ma kansu ne in sun ka tashi sahi Allah ta waye da sun to suka dibe ni cana suka duk gidan kwaso kowa mai laihi na, ni ɗaya abban da laihi. Ni tamkar kiran sallah na ni an ka kamo ni an ka kani an ka rufe suke ce min tsananin wai har 'yan kwason suna ganin tausayi na. Haka jujojin nan da sa hannunsu da komi aka kai ni, sai da ni wata 5 gidan kwaso ba kwana 2. Mota ta sai da ta yi shekara 4 justice a je. Abin da take ci ya yi mini da na amso motar tan daga inda da amso ta, daga inda ni cinikin ta jika 120 na sashe ta, na taka mota na koma ta Libi. Ba zan taɓa mancewa ba da wannan abu. Da haka wannan shari'a ta Nijar mu mun sa ana cutar talaka ciki. Kuma tun wannan lokaci mu muka ta yin Allah ya isa har zoke yanzu akan shari'ar Nijar. Duk wani wanda yake da haƙƙi a cikin shari'ar Nijar yake sa shari'ar Nijar ba ta tahiya daidai, wanda sakamakon irin haka nan talaka na ɗanɗana kuda ta yi. Wallahi tun daga wannan lokaci ina yin Allah ya isa har zoke yanzu. Ba zan taɓa yahe haƙƙina ba. Ba zan taɓa yahe haƙƙina ba. Don haka wanga ministar kin shari'a da ministar Tumba, Allah shi saka muku da alheri. Allah shi taimake ku kamar yadda kuke neman ku taimake mu. Duk ku ba ku kaɗai ba, duka ministrorin Nijar, duka wanda duk Allah ya ba ma dama yake iko a cikin wannan mulki na soji, in dai yana kamanta gaskiya to Allah ya kama mai, wanda kuma bai kamanta gaskiya Allah Ubangiji ya ba su zawon ga ƙarhi, ya taimake su da ƙarhi mai inganci na a rusa mutumin nan. Ba jujoji ba kaɗai, duk wani marashi gaskiya wanda bai son ƙasar ga, duk wani wanda ke tamaka cewa Allah ya ba shi dama shi wani ne zai yi unhwani da ita domin shi tarwatsa ƙasar ga ko kuma shi sa ɗan ƙasar ga cikin wahala, ɗan ƙasar Nijar cikin wahala, to Allah shi tarwatsa shi. Allah kai ya ƙara ba shi ƙarhin da zai iya yin unhwani da shi domin shi tarwatsa talakan Nijar.